بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسلم وأصلي على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah da ya dawo da mu wannan fili da kiwon lafiya, wanda kuma kowa ya san ana cewa lafiya uwar jiki. Gashi kuma muna cikin wani lokaci wanda akan so a ji bayanan masananmu, musamman likitoci wanda suke sashi na kiwon lafiya. To wannan fili namu a wannan tasha ta ta Lisha TV mai albarka ya sake yin nasarar samun wato gayyato ɗaya daga cikin manyan likitocinmu a wannan jiha, wanda tana cikin consultants namu a wannan jiha, sannan kuma chief medical director ta Sunna Hospital, wato Dr. Fatima, wacce aka fi saninta da Dr. Gere. Dakta, muna miki barka da shigowa.
To, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasan babu shakka kowa zai so ya ji yau me kuma likita take tafa da shi, kuma wannan abu za mu tattauna, duk da an san abubuwa ne da suka shafi kiwon lafiya. To akwai abubuwa da suke ta faruwa a wannan lokaci, musamman akan bayanai da ake ta mana na tsare kai da kuma abubuwa na kiwon lafiya, wanda saboda wani abu da ya fito, wata cuta da ake kiranta coronavirus, wanda likitoci suna ce mata COVID-19. To duk da dai ko ban kira sunan daidai ba, ita likita idan ta zo za ta gyara, in ko ba ne in COVID ne ma duka za ta faɗa domin layinta ne. Ina fata ita in ta zo za ku ji ta gyara. Don haka likita, zan tafi kai tsaye in tambaye ki, menene ita wannan COVID-19 din? Menene ma'anarta, kuma me yasa ake faɗanta haka?
To, bari in sake sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To, ita dai COVID-19 wannan cuta ne da ya nuno kai last year, 2019 kenan.
2019.
Kuma ƙwayan cutar da ke jawo ta ana ce mata coronavirus ne. So da can an samu coronavirus, in baka manta ba, da 2002 zuwa 2003 an yi wani cuta da ake kira SARS.
SARS.
Eh, to ai ita coronavirus din ita ta jawo wannan SARS din. Meaning din SARS is severe acute respiratory syndrome. So SARS-CoV din 2, wannan COVID-19 din, abin kwayan cutar da ke jawo ta strain ne na coronavirus da ake ce mishi SARS-CoV-2. Eh, so cutar, sunan cutar ita ce COVID-19 din, coronavirus disease, an same ta a 2019. Eh, sai za ake ce mata COVID-19. Kuma ita coronavirus din ita take jawo cutar.
To ita ce tushe.
Ita ce tushe, ita ke take jawo cutar. Eh.
To ita wannan asalin wato cuta, daga ina ta fito ne, likita? Ta fito daga wata ƙasa ne ko kuma an same ta a wani, daga dai ina ta fito?
Bincike dai ya nuna daga China aka samo ta. A garin Wuhan, daga ƙasar China aka samo ta.
To, ƙasar China.
Su ɗin ma last year ne abin kaman wasa ya fara, sai gashi nan duk ya kusan gama duniya. Don ƙasashe kaɗan-kaɗan ne za a ce ba su da shi. But daga China ya fara, 'yan China wanda suke zama a China su kuma idan suka je wasu ƙasashen sai a yaɗa ta. Gashi nan har abu ya shigo mana Nigeria. So daga China aka fara.
Daga ƙasar China.
Cutar daga ƙasar China, ƙasar Sin kenan da Hausa.
Sin, Eh, Sin. To kin ce, kin faɗa kin ce daga China aka samo ta, kika faɗi sunan, ina so ki maimaita mana sunan wannan ƙasar. A China ɗin ma kin faɗi wata
Ok, a Wuhan. Duk da wai su akwai yadda suke faɗa, suna da nasu accent ɗin, but mu 'yan Najeriya Wuhan ɗin dai muke cewa. Eh, daga wurin ne aka ya fara tukunye yaɗu ya gama duniya. Eh.
To likita, wani irin alamomi ne ake gane mutum ya fara alamun kamuwa da ita? Ana ganewa ne ta wasu alamomi? Idan da akwai kuma, to ya za a yi don a taimaka wa mutane da bayani su lura da wannan abu?
Ita dai wannan cutar tana fara ne inda dai mura yake fara, haka ita ma take fara.
Inda za a ce mutum na mura, mura Dai wannan ta hanci.
Mura wannan ta hanci.
Daga mura wani kawai hanci ya dinga ƙaiƙayi, wani a ce majina na fita, daga nan a ce wuya ya soma zafi, in kana haɗiya kana jin zafin wuya, wani a ce ya soma tari, kaga ya soma sauka kenan, yana bin respiratory tract, me ne zan ce respiratory tract da Hausa, yana bin Wurin numfashi.
Turanci ya yi ƙarfi. Numfashi.
Eh, yana bi, tunda ai daga hanci ake fara tukun ya zo ya shiga har ya zo trachea ɗin mutum, tukunna ya zo ya shiga huhu, lungs kenan.
Maƙogwaro su.
Yawwa, so idan har ya kai ga tari, to kaga har ya shafi huhu kenan. To in yayi muni wani shine sai kaga numfashin ma ba a iya yin ta, ko da ƙyar ake yin ta, ya zama severe kenan. So a wannan stage din sai ka ga mutane wasu har sai an sa su akan ventilators, abin da yake iya ɗauke wa mutum numfashi, shi ya dinga taya shi numfashin kenan. Eh, kuma wannan cuta ana iya yaɗa ta. Yanzu haka muna zaune muna zama da kai, duk da wai an ce mita 1, kaga da sai in ja kujera na. Eh, tunda a magana ma wannan idan mutum na da shi zai iya yaɗa ma wani.
Hira haka.
Hira haka kuna yi, ko mutum ya yi attishawa, ko mutum ya yi tari ya maka a fuska, za a iya kamawa. Haka idan wanda yake da shi ko ya yi attishawan ko tarin, ko ya taɓa hannun shi, ya sa hannu ya kai baki, ya taɓa majina, ya sa a nan hannun kujeran nan, to idan wani ya zo ya zauna a nan, shi ma ya taɓa hannun kujeran, ƙwayan cutar na nan a nan yana zaune yana jira. Eh, wani zai iya ɗauka. So sai yasa ake ce hand washing, wanke hannuwa akai akai, dan idan har aka sa shi a nan, masu bincike sun nuna zai iya yin kwana 3 akan hard surfaces. Eh, zai iya yin kwana 3. So kaga ai babban damuwa ne. Eh, babban damuwa ne, tunda ba wai abin da yanzu yanzu zai iya mutuwa ba ne. Yana nan ya yi kwana 3, wannan ya zo ya zauna ya shafa, wannan ya zo ya zauna ya shafa, ya ɗau hannu ya kai hannu ido ko hanci ko baki, mucous membranes, yawanci ta gurin virus ɗin yake iya shigan mutum. So dole a kiyaye, dole ne kawai mu kiyaye, mu ankare. Thank God dai abin ba a ce an samu a Plateau State ba, but akwai jihohin da a ƙasa akwai su. So mu ɗin yanzu za mu yi taking preventive measures ne, kariya kenan. So kaga a TV yawanci sai a ce ku dinga wanke hannaye akai akai. So wanke hannun ma ba kowane irin wanke hannu ba, ba wai za a tsindima hannu a ruwa ba ne. E, running water, ruwan da ke zuba ake so, kuma a sa sabulu. Kan a sa sabulun a ɗan jika hannu, sai a sa sabulun a hannu, a wanke hannu da kyau da kyau. Kuma ba wanke hannu kawai kai haka ba, a'a, ka wanke ciki, waje, yatsu, nan, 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 har nan, duk inda dai zai iya contacting mutane, inda za ka iya taɓa wani da shi, a wanke. Kuma an ce within 20 to 30 seconds. To mako kenan shine seconds ko menene? To kar dai ya kasa 20 seconds wurin wanke hannu.
Kai mako ba likita.
Menene?
Rabin minti.
Rabin minti, to ai rabin minti 60, 30 seconds ma kenan. So seconds dai yawanci mun san me seconds da Hausa. So wurin wanke hannun a yi shi da kyau. Sai kuma wanda yake mura ko yana da alamomin cutan, alamomin cutan ɗazun na fara gaya muku, mura ne zai fara, a zo a ce ciwon wuya, wasu zazzaɓi, yawanci ma yana fara da zazzaɓi ne. Mai mura ma ana iya samun shi da zazzaɓi ai. To a ce zazzaɓi, mutuwan jiki ko kasala, tukunna a zo a ce tari. So duk wanda ya fara samun irin wa'innan symptoms, akwai numbers ɗin da aka bayar. In har ka san ka yi ka zama in contact da wanda is suspected, ko kuma kana muran da wanda ake tsammanin yana da shi, ko kuma kana da muran da ba a fahimce shi ba, ka kai kanka.
Mutum ya je
Eh, ka je asibiti. Eh, ka je asibiti, in na bincike ne a bincika ka. Idan ma aka yi suspecting cewa eh, wannan fa ko dai corona ne, akwai numbers ɗin da za a kira. NCDC ta ba da different numbers, kowane state tana da numbers ɗinta. So sai a kira, a zo a ɗau sample, a gwada mutum. Sai kuma keɓewa, isolation kenan. Idan mutum na da symptoms, ya keɓe kanshi.
Wanda ya ga alamu.
Wanda ya ga alamu ya keɓe kanshi.
Ya keɓe.
Ba wai ka je ka yi ta mu'amala da mutane, kaga daga nan kana yi kana yaɗa ma wasu ne. Tunda kai ɗin ba wai an yi gwaji an tabbatar ba ne. So idan ma har kaga kana da symptoms ɗin, kana da alamomin, ka keɓe kanka. Eh, isolation ɗin shi yake taimakawa.
Ka keɓe kanka. An kuma yi magana akan shan hannu. Tunda mun yi magana, idan ka taɓa nan ko ka taɓa nan zaka iya ɗauka. So ka taɓa nan ka ɗauka, ka sha hannu da wani. Kaga shi ɗin ka shafa mishi, shi ma ya je ya sha hannu da wani, shi ma ya haka dai za a yi ta abin nan ɗin. So in ma har aka sha hannun, wanke hannun ya wanke cutar.
A wanke hannu.
Yes, wanda suke iya siyan hand sanitizers, ba kowa yake iya saya ba, wanda suke iya siya su kuma sai su yi using.
Shi ma wani magani.
Magani ne, wani yana da sinadaran da za su iya kashe ƙwayoyin cuta. Eh, so wanda za su iya, in har ka je ka taɓa wani wuri ko ka taɓa wani, sai ka shashafa, ka kare kanka kuma ka kare wani. Eh, ka kare kanka, ka kare wani.
Kafin mu wuce wannan wurin, kina ce taɓa hanci ko ido ko baki.
Yes.
Kuma da muna ji kuna ce abin da ya shafi hanyar jini shine ake samun matsala ko jijiya. To su ma waɗannan wuraren suna da wani alama ne na harkar jini su baki?
Ai akwai jijiyoyin jini wanda idanuwa dai ba za su gani haka ba, but akwai jijiyoyin jini. Bare shi wannan kuma yawanci ana sheƙan shi ne. Eh, ai daga baki ana iya samun makogaro ko, so kaga abin da ya shiga ta baki zai iya zuwa ya shafi makogaro har ya je ya shafi huhu. Daga hanci ma haka, daga ido shi kuma abin zai iya shiga jini tunda akwai vessels a gurin. Yawwa, akwai jijiyoyin jini. So duka wa'annan wuraren akwai jijiyoyin jini da za su iya, shi kwayan cutar zai iya shiga ya shafi mutum. Eh, atishawa ba wai ka je akwai shawara da aka ba mutane, sai a yi haka. In ka yi haka ka tare hannun nan, za ka je ka taɓa wani ko ka taɓa wani wuri. So sai yasa ake ba da shawaran a yi hakan. So kaga hakan ai nan ɗin ba a tattaɓa nan, ba a mu'amala da nan. So kaga kaman ka kare kanka kuma ka kare sauran mutane ne. Sai yasa ake ba da shawaran using elbow, inside your elbow, haka ka yi haka, ka kare wasu kuma ka kare kanka.
To likita, cikin wayannan kariyan akwai abin da ake saya, wani yana nan a kasuwa, wani bakin abu haka na rufe hanci da baki, kuma wasu na ganga sun sa safar hannu. To shi ma wannan ɗin duka likita zai taimaka kenan ko?
To alhamdulillah, na yi murna sosai da ka ɗauko zancen wannan face mask ɗin yadin. Eh, gaskiya tsakani da Allah, bincike ya nuna cewa irin wa'innan na yadin ba sa kariya daga corona. Eh, ba sa kariya daga corona. Asalin face mask, medical masks, wa'innan wanda zaka ga waje blue ko green, ciki fari, su ne suke iya kare shekan cutan ko fitar da cutar idan mutum na magana ko yi tari ko atishawa. Yawwa. So saboda a cikinsu akwai wani abu da muke kira filter a cikin face mask ɗin kenan, akwai filter. So wannan filter shine yake kare in ma mai shi ya yi tari ko ya yi magana ba zai fita ba. Wanda kuma yake da shi a waje shi kuma ba zai sheƙa ba. Amma kaga wa'innan yadi yadin da ake ta amfani da su, zaka ga 'yan goyin manya da yara duka, gaskiya ba yi da amfani. Shi wannan kura kawai yake. Yawwa, to kaga irin wannan kenan shine medical mask. So irin shi ya kamata mutane su saya su dinga amfani da shi. Shi din ma an fi ba masu muran ko mai tari, shine ake ba da shawarar yi amfani da shi. Ba wai kowa kawai, eh, ba wai kowa kawai kana nan kai kenan kullum kana sa mask ba, a'a.
Sai mutumin da
idan kana da alamomin sai ka ɗauka ka sa, ka kare wani daga shi. Eh, kaga mun rage yaduwar cutan kenan. So kaga mask ɗin nan, in ka lura yana da layers, ba wai kawai yadi ne ba, yana da layers a cikin shi. Shine filter yake, eh, na hukun na ciki ma. Eh, so akwai filter a ciki, shine yake mataci, kamar yana tace wannan kwayan cutan kenan, yana tace kwayan cutan. So shine zai iya kare mutane, amma ba wa'annan yadiddukan ba. Gaskiya mu yi haƙuri, na san mask ɗin yanzu ya yi tsada, wato Allah ya bamu ikon saya.
Wato shi ɗinka shi a kasuwan da
Allah ya bamu Gaskiya yadi ne kawai, yadi ne kawai.
To ita kuma safar hannu, likita, kin ce karatu mutum ya zai taɓa da safar hannu ai.
Eh to, idan ka je ka taɓa wuri da safan hannun, ka zo za ku sha hannu da wani, kaga kai ka sa safan hannu ka kare kanka, amma kuma shi wani nan da kuka zo shan hannu da shi, abin da ka kwaso ka maka mishi, eh, ka sa mishi kenan. So sai sa ko a asibiti ma In between patients, a tsakankanin patients, idan muka yi amfani da gloves, muna cirewa mu yar. Eh, ba wai kama wannan amfani da shi, kama wannan amfani da shi, kama saboda cutar da ke jikin wannan zaka ɗauka ka sama wannan.
Haka ne, likita.
So safan nan da mutane wasu zaka ga sun sassaka ɗin, wanke hannun dai yafi, 'cause ku kun yi ƙoƙarin kare kanku amma kun maka ma wani. Eh, ka sa ma wani. Sai kuma cirewa, in ka zo cirewan ma, idan ka cire wannan hannun, ka zo cire wannan hannun, ka taɓa nan ɗin, to kaga ka kwashi cutan kai kanka.
Allah ya tsare mu.
Eh, so wanke hannun nan dai, regular hand washing, shi ya fi.
To likita, ita wannan cuta da in har ta bayyana din, aka gano mutum bayan alamomi, aka yi bincike aka gano, to tana da magani ne?
Eh to, so far dai ba za a ce ga maganin da aka yi research aka tabbatar yana aiki ba, har aka yada ma duniya, eh fa an samu magani ko an samu vaccine, but ana kan gwaje-gwaje. Akwai magungunan da ana amfani da su, kuma wani ana dacewa. So har yanzu dai ana kan bincike. Don kwanaki an yi magana akan chloroquine, sai na ji wasu wai suna zuwa su yi ta shan chloroquine, wasu har ya kai ga mutuwa. Eh, ai magani, kowane magani na da nashi illan, side effect kenan. Wani idan har kai overdose, tunda ba wai ka je ka samu masana ba ne ko ka je a asibiti ne aka baka, kaga ai damuwa ne. Yawwa, so mu kiyaye. Duk sanda mutum ya yi suspecting yana da wannan ciwon, ko kuma a asibiti aka yi suspecting mutum na da shi, akwai special centers, ko a Plateau akwai isolation centers da aka yi. Duk da wai alhamdulillah cutan bai shigo mana ba, amma akwai isolation centers da za a iya kai mutane a musu ƙoƙarin magani. Eh, amma ba wai mu a gida daga mun ji muna mura mu ɗauki wannan, mu ɗauki wannan, mu ɗauki wannan, mu hau afa ba. Wani sai ya zo da illa. Eh, so dole mu dinga kiyayewa.
Wato ita dai mura tana nan, ciwon mura ne, kuma shi ma wannan abubuwa yana da alamu irin na mura. Don haka idan dai mutum ya ji kansa da wani iri, bai fahimta ba, abin da ya fi kamata ya tafi asibiti.
Ya tafi asibiti, kuma kafin ma ya je asibitin ya yi ƙoƙari ya keɓe kanshi, kar ya yi ta mu'amala da mutane. Tunda idan har an tabbatar ita wannan cutar ne, kaga duk wanda ya zo ya yi mu'amala da su, su ma dole su zama in isolation. Eh, dole su ma sai an yi isolation, dan yawanci cutar yakan nuna kai cikin kwana 1 zuwa 14. Eh, so yawanci sai kaga an ce an yi isolating mutum na sati 2. So cikin sati 2n nan, in dai har shi ne kannan results ya fito kuma ya nuna kai shi cutar. So mu yi ƙoƙari idan har muna mura ko tari, mu ɗan keɓe kanmu, kar mu shiga cikin jama'a. Gaskiya, kar mu shiga cikin jama'a.
An ce likita, akwai wasu waɗanda suke da garkuwar jiki mai ƙarfi, kuma ko da wannan abin ya zo, wannan garkuwar jiki mai ƙarfi tana iya taimakawa wurin kariya. To irin su waye za su gane su suna da irin wannan, ko kuma su waye waɗanda ba su da wayannan a sashen ki na likita ko bincike da kuka yi?
So kana nufin immunity ke da muke kiran shi da Turanci. Akwai wanda da ciwon nan ya fito, sai aka bincike ya nuna cewa wa'inda garkuwan jikinsu ya yi ƙasa. 'Cause kowane ɗan adam yana da kamar sojoji a jikin shi wanda suke yakan cuta. So akwai cututtukan da suke iya sa wa'innan sojojin jikin su ɗan yi ƙasa, ba su da ƙarfi, so garkuwan jiki ya yi ƙasa. Sai aka bincike ya nuna cewa masu wa'innan cututtukan suna saurin kamuwa da ciwon, kuma yana ɗan muni a cikinsu. Haka kuma idan mutum ya manyanta, yawanci tsofaffi, they are at risk, suna saurin kama saboda already mutum ya tsufa, garkuwan jiki ya yi ƙasa. To kaga a cututtukan masu ciwon siga, an noticing cewa suna saurin kamuwa da ciwon.
Ciwon siga.
Masu kansa, masu asma, masu hawan jini, ciwon zuciya, haka kuma masu ciwon ƙoda. So kaga irin wa'innan cututtukan suna sa garkuwan jiki ya yi ƙasa, sai kuma ga virus ya zo shi ma ya ƙara. So zai yi wuya irin su su yaƙi cutan tunda already garkuwan jiki ya yi ƙasa.
Ya yi ƙasa.
So dole gaskiya mu kiyaye, bare idan muna mura kuma muna da masu irin wa'innan cututtukan a kusa da mu, sai mu yi ƙoƙari mu yi distancing kanmu da su saboda kar a shafa musu, tunda abun baya kyau a ɓangaren su. So kaga su ma mu yi ƙoƙari mu kare su.
Na'am. To ranki daɗe, ko kuma in ce likita, wanne kira Ko kuma wanne bayani zaki, domin mutane suna tsorata da yawa? Har ma yanzu gashi kina sauƙaƙa mana abin, kina ce ciwo ne fa da yake kama kawai da mura da sauransu, sai dai kawai shi yana zuwa da wani abu wanda yake mai ƙarfi daban, wanda ya zamanto cewa wannan yake da cuta ko kuma ba shi da garkuwan jiki mai ƙarfi yake wani. To wani shawara zaki ba wa mutane, domin ana razana da yawa akan wannan?
Gaskiya. Eh, shawaran da zan ba mutane shine mu kwantar da hankalinmu, mu yadda cewa Allah ɗaya ne. Shi Allah da ya kawo mana cutan, dole maganin yana nan, kawai dai ba a bayyanar mana da shi ba ne. So mu kwantar da hankalinmu, and then matakan da aka ɗauka na maganan kariya, sai mu yi ƙoƙari mu bi wa'innan dokokin: wanke hannu akai-akai, sa face mask ɗin idan har mutum yana mura ko yana tari, ko kuma idan kana jinyan mai ciwon. So in kana jinyan mai ciwon, kaga dole kai ma ka kare kanka, so sai ka sa. Amma wai a ce kaga ana ta tashin hankali, a ce shi kenan mutuwa ya zo, waye waye waye, duk wannan, idan mutum na da hawan jini aka zo aka fadar mishi daga ba haka, sai a ce yau ya samu stroke saboda ya sa damuwa a zuciya, ko kuma a ce zuciya saboda wannan tunanin. So ni kiran da nake ma mutanenmu, mu yi ƙoƙari mu kwantar da hankalinmu. Jarabawa ce Allah ya kawo mana, kuma Allah ya ba mu ikon ci. Amma measures ɗin kariya da already aka fito da su kuma an ga yana aiki ɗin, mu yi ƙoƙari mu bi wa'innan dokokin, mu wanke hannayenmu, face mask ba na yadi ba, don ga asalin face mask na medical mask.
Shi irin wannan ɗin, likita, ina ake samun sa?
Inda ake sai da magunguna, chemist, pharmacies, a gun ake samu a saya. Eh, a gun ake samu a saya. Eh.
Likita, tun duk da lokaci dai ya fara ɗaga mana hannu, to amma ga wata tambaya wacce nake so a amsa mana. To idan har ta kai, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, har ta kai ga mutum ya kamu da wannan cuta kuma an gane ita ta kashe shi, to yaya za a yi masa wurin yi masa sutura ko wani abu don kar masu taɓa shi su masu zamanto cewa sun yi wannan?
Su ma su kamu.
Ko akwai wani abu da za ki gaya mana ko ba da shawara?
Eh, gaskiya idan har muna da majinyatan da suke da wannan ciwon, ideally ya kamata dama suna under isolation ne a isolation centers. Idan har abu ya kai ga rasuwa, akwai special people, su NCDC din akwai yadda ake bi, mutane na musamman da aka tanada wanda suke da kayan aikin da za su sa na kariya, saboda idan mutum ya mutu da ciwon zai iya samu wani duk da haka. To kaga mu idan an zo za a ma mutum sutura din, an zo wurin wanka, yawanci hannu ake sa, safan hannun ma wani ne yake sa shi. So akwai measures din da ake taking saboda a kare al'umma, kuma su kansu masu processing dead bodies din su kare kansu. So ba wai yanzu idan a ce wani, Allah ya kiyaye, an samu rashi, wani ya rasu da wannan ciwon, sai kuma a ce an ba da gawan, an je gida an mishi sutura, an je an binne shi. Akwai measures ɗin da ake taking wanda masana sun fi sani a kai. Eh, so don Allah mu kiyaye.
To ana ta lokaci yana ta ɗaga mana hannu, gashi kuma likita abubuwa sun taho, mutane suna jin daɗi. Na sani dai ba ku manta da cewa ba wannan shiri namu na kiwon lafiya kuma lafiya uwar jiki.